Yafi ni wafi. Assalamu alaikum warahmatullah. So barkanku da zuwa part 2 na wannan tutorial ɗin da na ce zan muku. Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da zuwa part 2 na wannan tutorial ɗin survey. Wato kamar da na muku bayani a wannan shi survey ɗin, na riga na yi kwakwaran bayani game da abin da ya shafi survey. So part 2 ɗin zai zama practical example ne kamar da na muku bayani dai a part 1. So idan har kana kallon bidiyon nan na farko kenan, wato baka kalla part 1 ɗin ba, in ba ka kalla part 1 ba, ba za ka gane me muke yi a nan ba, ko kuma ba za ka san me muke yi ba. Don haka ka duba kasan wannan bidiyon, za ka ga part 1 na wannan video din. Ka duba kasa, an ka kalla part 1 din ka fahimce shi sosai, sai ka dawo part 2 ka kalle shi. Domin me? In ba ka fahimci part 1 ba, part 2 ɗin nan ba za ma ka gane ma me muke yi ba. Although za ka iya ganewa, amma za ka fi fahimta in ka kalla part 1. Don haka bari mu shiga kai tsaye zuwa ga practical examples yanda za ku yi survey. So kamar da na muku bayani a part 1, akwai survey platforms da yawa, applications na survey na da yawa, amma zan muku tutorial ne, practical example da wani survey platform wanda na ce muku ko da $1 ka samu za ka iya cirewa. Ko $1 ka samu yanzu yanzu za ka iya cire kuɗinka. So zan muku tutorial ne da shi ba ku shi as example. So amma idan ka je ka samu wani survey daban, za ka iya yi inda ka bi wannan procedures ɗin. Sannan kuma na ajiye group link a ƙasan bidiyon nan da part 1 kuma, wanda ke so ya rika samu duk wani update da ya shafi harkan survey ko VPN ko makamancin haka, ya duba a ƙarƙashin bidiyon nan, zai samu group link ɗin, ya yi joining domin mai shi mai rika ganin update ko akwai wani abu akan harkan survey ko makamancin haka. So ba tare da bata lokaci ba, bari mu shiga kai tsaye zuwa ga abin da za mu yi mu fara survey. Abu na farko, kamar da muku bayani a previous video din, ko ce part 1, shine kana needing abubuwa kamar guda uku zuwa hudu kamin ka fara survey. To abu na farko shine ka samu VPN. Kamar da na muku bayanin VPN a previous video, VPN akwai, in ka shiga Play Store yanzu nan za ka yi searching VPN daban-daban, da in ka yi searching VPN za ka gansu daban-daban, amma ba kowanne ke aiki a survey platforms ba. Dole dole time to time ana canza VPN. So wanda ke aiki currently shine wannan Mysterium VPN din. Mysterium VPN wannan shine ke aiki currently a survey platform ɗin da nake so na koya muku. Domin me? Ana canza VPN time to time. So Mysterium VPN ɗin nan muke bukata. Sai abu na biyu da zamu bukata shine application da ake survey da shi, shine wannan, kai searching ZBD shine. Abin da yasa na ce zan muku tutorial da wannan shine wannan application din ne na san cewa in ka je za ka yi survey, ko $1 ka samu za ka yi cire shi yanzu yanzu nan, kuma kuɗinka ya shigo yanzu yanzu nan, kuɗinka ma converting nashi zuwa naira. Yanzu yanzu kana da $1 za ka yi cirewa, kuma bai da wahala, survey nasu is simple. Shi yasa zan muku shi as example. Amma kuma za ka iya bin wani survey in ka bi method ɗin nan, duk hanya ɗaya ne na da ake survey, amma still za ka yi joining group ɗin da na baku a wannan kasan bidiyon nan, so that idan wani survey ya fito, ba wannan kaɗai ba, za ka yi joining nashi shi ma. So kun ga abu biyu: na farko VPN, na biyu wannan platform ɗin da za mu yi amfani da. So but first thing da za mu yi amfani da shi ne wannan VPN. Yanzu na yi downloading. Kawai ka zo Play Store ka yi searching wannan Mysterium VPN. Kun ga logo nashi nan, sai ka yi buɗe shi. Idan ka buɗe shi, za a ce ka yi login, za a ce kai login. Kamar da na gaya muku, VPN premium ne muke amfani da shi. In ka amfani da free VPN ba zai yi ba. So da kamar da na gaya muku, canza location ne, kuma free VPN ba zai aiki ba. So dole sai premium. Kuma kamar da na gaya muku, akwai wanda ake samun free VPN at very cheap rate. Saboda me? In ka ce za ka yi login ne ka siya da kanka, za ga an ce ma per month za ka biya 8000 naira, per month za ka biya 31,000 naira, per month a ce ma 40,000 naira. Amma to make everything easy, akwai yanda ake yi. Yanda ake shi ne za a ba akwai yanda ake za a baka premium login na wannan at the rate of 3500. Premium login na wannan abin nan 3500 za a baka shi. Ban san ko kun gane magana na ba. Premium login at the rate of 3500 naira. To ta yaya za ka samu premium login? Bayan ka yi downloading wannan abin na Mysterium VPN, dole kana needing login. To ta yaya za ka samu login? Na riga na baku number a kasan wannan bidiyon, za ku ganda na ce muku, inda na ce muku ku yi. Bari man ƙara ba da number nan: 0 081 37 48 34 59 shine number. Ku yi chatting wannan number, ku ce kuna buƙatar premium VPN.
Na Mysterium Premium VPN na Mysterium, 3500 naira ne za a yi charging naku kawai, 3500, instead za ka je ka biya 8000, 20,000, half 1000. In ka bada 3000, za a baka login for just nawa? For one month, instead za ka biya kuɗi mai yawa. So VPN ɗin nan, in ka samu VPN ɗin nan, muƙaddara yanzu nan na samu VPN ɗin nan, za a baka login email, za a baka email, za a baka ka ce za a ce kai login da shi. Yan baka email, misali an baka wannan email ɗin, bari sa email ɗin, misali wannan email ɗin. Bari in an baka wannan email, in an baka email, za a ce kai clicking continue. Bayan kai clicking continue, za a ce ma wannan, bayan ka an baka email, ka biya kuɗin, an baka email, za a ce ma ka je ka yi clicking continue. Bayan ka yi clicking continue, za ka koma wurin wanda ya baka email, ka ce ka tura mai notification ko shi zai baka wani link, kuma zai tura ma wani link, sai ka yi clicking. Kana clicking, automatically zai yi login naka. Bari nuna muku misali. So misali ka tura kuɗin, zai baka email da za ba wannan email din bane fa, zai baka email. Misali ya baka email din, in ka je ka sa email kamar da na saka, zai kawo, sai ka dawo wurin shi ka ce ka tura mai verification, shi kuma zai baka access, zai turo ma code haka. Idan ya turo ma code haka, za ka yi clicking. Idan ka yi click, automatically zai redirect naka, logging you in automatically. Kun gani an yi login naka, sai ka danna accept, sai ka danna accept. Shikenan, yanzu ka samu free premium VPN for one month, complete one month. Bayan ka samu VPN yanzu nan, menene za ka yi next? Abin da za ka yi next shine za ka yi connecting to USA. Za ka yi connecting to USA. Yanzu ka yi connecting to USA, ka dawo baya, za ka ga wurin IP ɗin nan yana loading. IP ɗin yana loading. Wurin IP, kun ga yana loading. Yanzu ya yi loading, ya yi loading, yanzu ya tsaya, kuma ya nuna ma connected a nan wurin. Kamar da kuke gani, ya nuna ma connected. So bayan ya nuna ma connected haka, me za ka yi next? Abinda za ka yi next shine ka yi downloading wannan application ɗin da za mu yi amfani da shi. So za ka je Play Store, ka yi searching ZBD. Kai searching ZBD, gashi nan, sai ka yi downloading nashi. In ka yi downloading nashi, automatically za ga ya nuna ma open. So bayan ya nuna ma open, me za ka yi? Za ka zo wurin nan ka yi opening nashi. Bayan ka yi connecting to VPN fa, ka tabbatar duk lokacin da za ka shiga wannan application ɗin, VPN naka na kunne. Duk lokacin da za ka shiga, VPN naka na kunne. Matukar kuma ka fita, za ka kashe VPN naka, ka fita application ɗin, wato ka kulle shi ga baki ɗaya, ba wai ka yi minimize ba, ka kulle ga baki ɗaya. In sai ka kashe VPN, sai ka kulle application ga baki ɗaya, sai ka kashe VPN. So bayan ka downloading ka shiga, ga inda zai kawo ka. In ya kawo ka nan wurin, menene za ka yi next? Za ka yi sign up with email. In kai sign up with email, sai ka sa email address naka, correct email naka fa, correct email za ka sa. Yanzu kun gane magana na ba? Correct email address. Yanzu za ka je ko ka yi creating sabon email address. Bari in duba cikin emails ina gani wanne zai amfani. Yanzu bayan ka sa email address, akwai trick da muke amfani da shi. Duk email address da za ka sa, duk email address da za ka yi amfani da, ko za ka yi creating ko naka ne, so da za ka yi creating multiple account, zan muku bayani a nan gaba. So duk email da za ka yi amfani da shi, ka tabbatar ka yi amfani da email wanda bai yi kama da sunan ɗan Najeriya ba. Ban san ko kun gane magana na ba. Yahoo nake koya muku ba fa, amma ina koya muku trick da ake amfani da shi ne. Da wani zai ce ai haka ake Yahoo, to ba Yahoo nake koya muku, wannan koya muku trick da ake amfani da shi ne. So za ka yi creating email wanda bai kama da ɗan Najeriya ba. Yanzu ka duba wannan Butrim ɗin nan, ai za ka yi tunanin kai wannan ɗan kila ɗan America ko ɗan UK ne misali. So za ka yi zuwa ka yi creating email, multiple emails ma za ka yi creating. Zan na muku ma yadda za ka yi creating ma fake email, one time email, duk zan koya muku yanzu a cikin bidiyon nan. So bayan ka sa email naka, sai ka yi clicking next. A nan wurin za ka yi selecting password wanda ba za ka manta ba. Kaga sun ce ma upper case, lower case, numbered, abin nan, 8 characters. So yanzu bari sa. Yanzu bayan na sa password ya kai takwas, sannan akwai small letter, akwai capital letter, akwai phone number, akwai number, sai in je create account. In na je create account, automatically zai kawo ni wurin nan da zai ce security check. Zan sa me suka ce traffic light in selecting. Misali gashi nan, in selecting, in je verify. Kaga "Unfortunately cannot serve users in your region, contact support." Kun san me yasa ya mun haka? Saboda IP address ɗin da wannan, kun ga IP ɗina nan, kun gani, kun ga IP ɗina, kun gani. To bari in koma abun nan dai ku gani. Bari in koma, sorry, bari in koma VPN ɗin nan ku gani. Kun ga IP ɗin. So idan yayi ma haka, ko kuma kana cikin abu ka ga ma haka, ka je refresh IP. Refresh IP zai canza ma IP address, sai ka sake retrying. Kun gane ai? In yayi ma wannan, ko za ka yi refreshing IP ne. So kun ga ya canza min IP address, sai in koma kuma in shiga. In na shiga, sai in je back, sai in sake zuwa create account.
Zai ce mun in yi security check ko, sai in je verify. Motorcycle. In verify. Ok, menene motorcycle kuma? Bicycle. Haka security check ne ke da matsala lokaci. So za ku ɗan dakata ku gani. Account issue detected. We actively monitor the ZBD app and have found issue with your account. Please reach out to customer service. Kun san me yasa ya mun haka? ZBD ɗin nan ba za ka iya creating account more than biyu da waya ɗaya ba. Kun gane? So na yi wannan kuskuren buɗe account da wayan, na buɗe account guda biyu da shi ko. So yanzu bari amfani da wani waya in buɗe account saboda ku gani. Ina fatan kun gane. So zan canza waya yanzu nan in buɗe account. Ina fatan kun gane magana na. So ba za ku iya buɗe account biyu da waya ɗaya ba. Ku kaddara wannan zuciyanku. So wannan phone ɗin ba zan iya buɗe wani account da shi ba. So sai na yi amfani da wani waya. Zan yi amfani da wani waya yanzu nan. So stay tuned. Yauwa, kamar yadda kuke gani, bayan ka sa email naka, ka sa password, sai ka je next, zai kawo ka nan. So za ka duba email address ɗin da ka yi amfani da shi, za a turo ma code. An riga an turo min code ɗin, bari in sa code ɗin da aka turo min. In ka sa code ɗin, sai ka yi clicking next. Bayan ka yi clicking next, zai yi loading, zai yi loading, zai kawo ka cewa email verified successfully. In kana da referral code sai ka saka, amma ba zan ba ku kowane referral code ba for sensitive reason. Sai ka sa full name. Wurin full name ɗin nan, in ba ku shawara, in dai za ka yi, ka sa sunan da bai kama da sunan ɗan Najeriya ba kuma a wurin nan kuma. Kar ku ga kamar Yahoo baya, wannan ba Yahoo bane, wannan survey ne. Kuma survey ɗin, kamar yadda na muku bayani a first video ɗin, irin questions ne aka ba wa Turawa sun answering domin a biya su. Kai kuma ɗan Najeriya kana da time, su Turawan nan ba time suke da shi ba, so za ka yi amfani da wannan method ɗin domin ka yi answering kuma a biya ka kamar ana biyan ɗan wani country. A taƙaice kenan. So yanzu zan sa sunana, in sa sunana haka. Misali sunana, sunan da ka sa ka tabbatar cewa ka rubuta shi. Date of birth ɗin nan, ka sa date of birth from 35, from 31, ko kuma in ce from 35 to 40 za ka sa. So yanzu za mu sa, bari in sa misali April 4th, zan sa 1989 misali, ko 1988. April 1st, 1988. Ka tabbatar ka riƙe wannan a abun nan naka, ka tabbatar ka riƙe shi a, ka rubuta shi a wani wuri ko kuma ka riƙe. Ka rubuta shi a wani wuri ko ka riƙe. Date of birth da za ka sa, ka sa date of birth wanda ya tashi daga 35 and above. So bari mu je next. Bayan ka je next, za a ce, "Do you know what stars and sats means?" Ka ce "Of course", sai ka je submit. Bayan ka je submit, ka riga ka buɗe wallet ɗin. So yanzu bari in yi login in wannan account ɗin, bari in yi login in nashi a ainihin waya na. Kamar yadda kuke gani, in na zo nan, kun gani akwai surveys, ka ce epic earnings, menene, daily poll da makamancin haka. So yanzu abin da zan yi shine zan shiga, me ake kiran shi, zan shiga da ɗayan waya na. Zan shiga da ɗayan waya na tunda na samu na buɗe account da wannan wayan, zan yi login a wancan wayan. Ina fatan kun gane. So yanzu ka riga ka yi registration. Me na ce ka yi noting year ɗin da ka sa. Yanzu za mu je, bari calculating. Muna 2024 ko? Muna 2024. Sai mu je minus 1988 na sa ko 36 years kenan. Dan za a riƙa tambayan ka survey ɗin, "How many years are you? How old are you?" So 36 years a wannan. Duk yadda ka sa, ka tabbatar cewa ka yi calculating nashi, ka san how many years ne. A taƙaice kenan. Yanzu bari yi login a ɗayan wayan, sai in ci gaba da survey ɗin a ɗayan wayan, dan zan fi jin daɗin amfani da shi a wannan wayan. Yawwa. So bayan ka riga ka gama ka yi creating account, za ka ga sun baka 10 sats. Wannan shine 10 sats. So wannan sats ɗin nan su ne ake converting zuwa USD, wato US dollars kenan, sai ka yi withdrawal. Wannan sats ɗin nan. So currently za ka ga cewa kana da 10 sats. So sats ne za ka yi accumulating domin me ka samu kai withdrawing. In kana da misali 1000 1200 sats, za ka ga ƙila is equivalent to one point something dollars. Ina fatan kun gane. So that one point something dollars sai ka yi withdrawing nashi. Ta yaya ake withdrawing? Farko, kamin na nuna muku yanda za ku yi, me ake kiran shi, kamin na nuna muku yadda za ku yi survey ɗin, dole nuna muku yadda za ku yi withdrawing, saboda yanzu a account ɗina ɗin nan babu survey a ciki. Reason being that wannan wayan is as good as irin ko yanda na yi creating account ɗin ba su fito min da shi ba, ko kuma dai za su zo su fito min da shi nan gaba dai. Sometimes yakan ɗau, in kai creating account sai ka ga ba fito ma da wurin survey ba. Domin wurin survey ɗin za ka ga, me ake kiran shi, sun nuna ma BitLab survey. To ban ga BitLab survey a nan ba. BitLab survey shine ainihin survey ɗin da za ka ji daɗi, wato za ka ga within 5 minutes ka tara kusan $2, $3. Sai ka gan ka yi kaman 1 hour ka tara kaman $5 haka, sai ka yi withdrawing kayanka. But in ba BitLab survey ba, yana wahala ka samu ka yi survey yayi ni irin ka samu survey sosai. So a taƙaice dai, kamin na nuna muku yadda za ku yi survey, zan nuna muku yadda za ku yi withdrawing. Misali, ka yi survey sai ka ga sats naka ya kai kusan 1000 sats, ko in ce 1500 sats. A nan ƙasa za ka ga sats ɗin da kake da shi is equivalent to nawa. Ka ga 10 sats is equivalent to 0.005 euro ko pounds ne nan, 0.00 abin nan. Za ka dai ga ko nawa ne ke ciki. Ina fata kun gane. So yanzu, misali kana so ka yi withdraw, maybe ka ga nan wurin ya kai kamar maybe $2 ko $3, za ka iya canza. Bari mu canza currency ɗin. Za ka canza currency, za ka zo wurin nan sai ka je settings. In ka je settings sai ka je account. In ka je account za ka ga, sorry, za ka ga location. Okay, yauwa, kun gani abin da ya sa bai nuna mun BitLab survey ba. Kun ga location ɗina nan. IP da nake amfani da shi bai yi irin bai canza ba. Har yanzu yana nuna Nigeria, shi yasa ba su fito min da BitLab survey ba. So idan kai facing irin wannan issue ɗin, yaya za ka yi? In kai facing irin wannan issue ɗin, yanda za ka yi shine za ka koma, wato za ka fita gabaki ɗaya, sai ka zo nan sai ka yi canza, ka yi refresh IP wurin nan. Ka yi clicking refresh IP ɗin nan. Ka yi clicking nashi, ka bar shi ya gama loading. Depending on network speed naka, zai yi loading, zai canza ma IP address. Abin da ya sa nawa yake haka, muna da network issue, very serious network issue ne yanzu nan. I don't know menene matsala. So idan naka ma yana haka, irin ka samu network issue, kawai kai offing abun nan ɗin, kai offing nashi. In kai offing, what you do next is ka sake oning nashi, wato ka sake clicking, you kai kuma ta USA. Sai ka jira ya ma generating IP. Kun ga ya fitar mun da wani IP yanzu kamar irin na ɗazu, the same IP ne. So za ka yi canza, ka yi clicking refresh IP. In ka yi clicking refresh IP, zai canza ma IP address. Kun ga ya canza mun IP address. Yanzu zan koma in sake buɗe ZBD ɗin. So duk za ka shiga ka tabbatar IP naka is connected to, kun gani kenan. Menene we are trying to, menene New York kaza kaza. To kun ga IP address da nake amfani da shi yanzu nan ya canza IP ɗin zuwa wani country, zuwa US ɗin, amma a US ɗin region ɗin nan ba su accepting nashi. Yaya za ka yi? Za ka sake fita kuma. Za ka sake fita sai ka zo nan ka yi refresh IP. Ka yi refresh IP, zai canza ma IP zuwa wani location kuma a United States. Country ɗin shi United States, IP ɗin gashi nan. So yanzu bari mu sake shiga ZBD ɗin kuma mu gani ko za su yi accepting wannan IP ɗin. Yauwa. Yanzu gaskiya network ɗina sai a hankali, so har yanzu nan na kasa samu in yi connecting successfully. So but in summary, idan kuka shigo wannan ZBD ɗin, za ku ga cewa in kun zo wurin Earn ɗin nan, wurin nan ne za ku riƙa yin survey. Wurin wallet ɗin nan kuma wurin da za ku yi withdrawing. So wurare biyun nan ne za ku riƙa amfani da. Ina fatan kun gane. So yanzu idan na zo wallet, za ku ga ga sats ɗin da mutum yake da shi. Kamar yadda na muku bayani, sats ɗin nan su ne ake calculating. Wannan sats ɗin. Sats ɗin ne za ka yi calculating, za ga kuma ko nawa ne ya kama. In kana da 1000 sats, za a nuna ma ƙila $1 ko makamancin haka. Za ka ga kamar a 10 sats, ta har yaushe za ka kai 1000? Za ka iya yin survey ɗaya a baka ma 2000 sats. Za ka iya yin survey ɗaya A baka 4000 sats. Za ka yi survey ɗaya a baka 500 sats. So misalin kai survey biyu, uku, maybe ka samu 4000 sats. 4000 sats ɗin nan ka duba sai ka ga ƙila ya kama kusan 3 point something dollars. So sai ka yi withdrawing kayanka. So shawarar da nake ba mu wanda suke fara survey yanzu shine kada ka ce sai ka tara kuɗi ya yawa kamin ka yi withdrawing. Da zaran ka samu $2, $3 ka cire kayanka, sai ka sake dawowa ka sake yin survey ɗin. Ina fatan kun gane. Da zaran ka samu $2, $3 ka cire abunka, $2, $3 ka cire, $1 ma za ka iya cire kayanka. So ta yaya za ka cire? Na san har yanzu abin na kuna nan kuna tunanin to ya za ka cire kuɗin. Yanda za ka cire kuɗinka shine, abu na farko da za ka yi shine in ka samu ka yi survey ɗin, zan nuna muku yanda ake survey ɗin. So in ka yi survey ɗin har ka gama, ka ga sat ɗinka yayi yawa, ka ga ko nawa ne, maybe $2 ne ko $3. Kun ga yanzu yana reading in dollars ne. $2 ko $3 misali. Abin da za ka yi shine za ka zo ka yi clicking wurin wallet. In ka yi clicking wurin wallet, sai ka zo wurin create vouchers. Akwai hanyoyin da ake withdrawing ta nan wurin, amma gaskiya hanya ne wanda sai kana da kusan $5 and above. Kuma $5 and above ɗin nan sai ka ga ƙila ma in ka je withdrawing da su charges da komai, sai ka ga kuɗin da ka zai zo ya rage kamar maybe $2, $3 so da charges da wasu abubuwa haka, kuma is kind of risky. So but the only safe way da za ku yi withdrawing shine wannan voucher creation. So ta yaya za ka yi creating voucher? Za ka zo wallet, sai ka in ka ga sat ɗinka ya kai withdrawal, maybe ya kai, in ka duba ƙasan nan za ka ga wurin how many dollars ne kake da shi, how many dollars. So in ka zo wallet ka ga maybe kana da $2 haka, sai ka cire kayanka, sai ka sake dawowa ka sake yin survey. Ina fatan kun gane. So za ka zo wurin create voucher. In ka zo create voucher, sai ka zo nan create. In ka zo wurin create, za ka duba sat ɗin, satoshi ɗin nan nawa kake da shi. In misali kana da, ka ga yanzu 10 ne, 10 sat ne misali, kun gani 10 sat. Misali kana da 1000 ko kuma in ce 5000 sats. Abin da za ka yi shine za ka zo wurin create, sai ka je create voucher, sai ka zo ka yi sa how many sats kake da shi. In 5000 sats ne sai ka saka. Ina fatan kun gane. Sai ka menene, ka yi clicking create voucher. In ka yi clicking create voucher, za ka ga zai nuna ma "You have successfully created a voucher." Yanzu ka ga ban da 5000 sat, shi sa ko na yi clicking create voucher ba zai yi ba. Bari ku gani. Ba zai yi ba. Kun gani, error creating voucher, so da bana da up to that voucher ne. Ina fatan kun gane. So yanda ake withdrawing kenan. Za ka yi creating voucher. Bari nuna muku yanda zai nuna muku kun gama creating voucher. Kamar yadda kuke gani, da zaran kun yi creating voucher zai nuna muku haka successfully. So abin da za ku yi shine za ku yi copying wannan voucher ɗin ne ku siyar. Wannan voucher ɗin already ka riga ka san ko how many dollars kake da shi. Ina fatan kun gane. In ka yi creating, maybe ka yi creating voucher na 5000 sats, already ka riga a cikin abun nan naka, ka riga ka san how many dollars ne. Misali 5000 sats ɗin, in ka duba nan za ga ya kama maybe misali $4. Ka san cewa kana da $4. In 4.5 ne, ka san kana da 4.5. So sat ɗin da ka yi creating, ko in ce voucher da ka yi creating ɗin nan, ka san ko how many, ko nawa ne. So voucher ɗin ne za ka sayar. So zan ba ku zan ajiye muku number da za ku riƙa sayar ma voucher ɗin. Ana sayan per dollar na voucher, suna saye 1200. 1200 ake siya per dollar. So ka gan kana da maybe $5, ya kama nawa kenan? 1200 times 5, 6000 kenan. Haka ne ko? If I'm not mistaken. Yes, ka ga 6000 kenan. So within one hour ka ajiye six, ka tara 6000, ka gane me ka rasa. So haka za ka riƙa yi. Voucher za ka yi riƙa creating kana sayarwa. Kun ga misalin voucher ɗin da ni na yi creating kenan. In ka yi creating voucher nan za ka yi screenshotting. Ka yi screenshotting, zan ba ku number da za ku tura wa voucher ɗin. Ina fatan kun gane. So yana sayan voucher kuma he's legit. So shi zai siya voucher, su suka san yadda za su je su yi withdrawing. Su nasu kawai in ka tura musu, in ka tura mai voucher, automatically zai tura ma abun nan, zai tura ma kuɗinka. Da zaran ya yi redeeming voucher ɗin successfully, zai tura ma kuɗinka. So kai already ka riga ka san ko nawa ne voucher ɗin da za ka tura, nawa ne. Ina fatan kun gane magana na. So yanda ake withdrawing kenan. Bayan ka yi abun nan, ka yi survey ɗin, ka samu sats ɗin, ka san ko sats nawa ne, maybe 5000 sats ya kama maybe misali $5, ka san ko nawa ne. Kawai za ka zo ka yi create voucher. In ka je create voucher, sai ka je create, sai ka sa how many sats da kake da shi a wallet naka, maybe 5000 sats sai ka sa. So in ka yi creating voucher ɗin za ka ga yana ma successful, sai ka yi screenshotting. Bari in ajiye muku number da za ku riƙa turawa. Bari in ajiye muku number.
So ga phone number nan. Phone number wannan shi za ku copy phone number nan: 08109106496. Kawai ku yi mai message, ku ce kuna da voucher na ZBD da za ku siyar, ku ce mai from 'Yan Arewa TV. In kuka ce mai from 'Yan Arewa TV, zai siya at the rate of 1200 ko kuma 1220. Amma idan ba wai kun gaya mai daga wurina ba ne, zai siya ne maybe 1000 ko 11. But in ka ce mai daga wurina ne, so zai siye shi ne da price mai kyau, 1200, 1220. So ku samu wannan, ku tura mai voucher ɗin da zaran kun yi abun nan survey ɗin. Ina fatan kun gane. So a taƙaice kenan game da yanda ake withdrawal. Yanzu kun riga kun san yadda za ku yi withdrawing voucher naku ko kuma yadda za ku yi withdrawing idan kun yi survey. So ta wani hanya ne za ka bi domin ka samu sats ɗin? Na farko shine in ce muku BitLab survey. So kamar yadda kuka gani, BitLab survey bai fito mun a nan ba. Amma zan ba ku misalin BitLab survey yanzun nan. Amma dai in kun yi abun nan, in kun yi creating account, za ku ga ya fito muku. So abin da ya kamata ku sani number one shine a wannan platform ɗin, wannan ZBD, kamar yadda na gaya muku, akwai platform da yawa na survey, amma muna magana kan ZBD ne for now. A wannan ZBD ɗin ba za ka iya creating account guda uku da waya ɗaya ba. Kun gane? Za su yi banning nashi. So in kai creating account ya kai biyu da waya ɗaya, so me yasa ma za ka yi creating account more than one? Abin da ya sa shine in kai survey, kai survey, kai withdrawing, kai withdrawing, za su zo su yi detecting cewa you are not from USA, za su yi banning account ɗin. Su yi banning account ɗin, kawai abin da za ka yi shine za ka fita application ɗin, ka yi deleting nashi, wato uninstalling nashi, ka sake installing. Ka sake installing nashi, sai ka sake creating account da wani email daban kuma. Kun gane ai? Ya zama account biyu kenan. Shi ma in kai survey, kai survey, kai withdrawing, kai withdrawing har suka yi banning, sai shi ma ka ajiye shi. Yanzu ba za ka sake iya creating account da wannan wayan ba. So za ka iya neman wayan friend naka ko wayan wani, kawai ka yi downloading ZBD, ba sai ma ka amfani da VPN ba wurin downloading. Ka yi downloading ZBD, sai ka yi registration da wannan wayan, sai ka dawo wallet, ainihin wayanka, ka yi deleting, wato ka fita daga wannan account ɗin da aka yi banning, ka yi login da sabon account ɗin da ka yi creating. Ina fatan kun gane. So bayan ka yi wannan, haka za ka riƙa yi, haka za ka riƙa yi har zuwa lokacin da kai ma za ka ga cewa maybe ka gaji da wannan platform ɗin ko makamancin haka. So but in summary, matuƙar kana samun kuɗi da shi, ba za ka gaji da shi ba. So yanda abun yake kenan. Hanya na farko kenan. So bari in ba ku misalin yaya za ku ga, me ake kiran shi, ya za ku ga BitLab survey ɗin. Bari na muku yanda BitLab survey yake. Sorry, na nemi screenshot ɗin ban gani ba. So but BitLab survey, za ku ga yanda kuka ga wannan daily poll a nan. To shi ma BitLab survey za ku ga rubuta BitLab survey a nan, shi za ku yi clicking. In kuka yi clicking, za a tambaye ku questions. Zan nuna muku, zan koya muku yanzu yanda za ku yi answering duk wani question da za ku gani a BitLab survey ɗin. Sannan kuma zan ba ku PDF, zan yi dropping link na PDF da za ku yi downloading na question and answer da za a riƙa tambayan ku. Matuƙar ka karanci wannan PDF da zan baka ko kuma wannan abin da zan nuna muku na PDF ɗin nan, matuƙar ka bi shi yanda ya kamata, za ka ga duk wani question da za a tambaye ka yana wannan PDF ɗin. Kawai in ka ba da correct answer shi kenan. Ina fatan kun gane. So yanzu hanya na farko kenan da za ka yi earning a wannan BitLab, a wannan ZBD ɗin. Hanya na biyu shine daily poll. Menene daily poll? In ka shigo, kun ga yanzu na clicking daily poll ɗin nan, zai loading, zai loading, zai tambaye ka, "Okay, if you found 10 Bitcoin, what should you do with it?" Menene? Kaga kamar wannan yanzu, the best thing is za ka ce hold it, submit. Kai submitting, yanzu za su baka 10 sats. Ta yaya za ka yi redeeming 10 sats? Sai ka kalla video advertisement. Za ka yi clicking wurin wannan watch video ɗin nan. Nan wurin za ka yi clicking. Sometimes ka yi clicking nashi ba zai saurin buɗewa ba due to network issue. So za ka dai clicking nashi kaɗan bashi lokacin bai buɗe ba, ka sake clicking kuma. So haka za ka yi har ya zo ya buɗe. In ba wai ya buɗe ba, za su baka 10 sats ɗin ba. Kamar yadda kuka gani, ya buɗe. Bidiyon ya buɗe yanzun nan. So za ka jira ya gama loading, advertisement ne. Bayan bidiyon ya gama playing, za ka jira wannan counter ɗin shi ma ya gama counting. So bayan ya gama counting, kawai za ka yi clicking wurin cancel, ko kuma in ka ga nuna ma haka, sai ka jira ɗan minti kaɗan, sai ka yi clicking cancel. Yanzu za ku gani na samu 10 sats kuma. Kun gane ai? Yanzu sai ka koma baya. Kun ga yanzu in kuka duba nan, Ya koma nawa? 20 sat. So haka za ka riƙa yi. Kun ga daily wannan is completed for the day. So kun ga wannan na samu sat shi ma. So hanya da za ka iya samu sat kuma, za ka iya buga game ko kuma ka bi wani activities nasu. Za ka yi kamar game haka. Amma ainihin hanyar da ake samu da kuɗi da wannan shine survey. Duk wannan game ɗin ba za ka wani samu ba. Yaushe za ka samu up to 1000 sats ma in dai za ka bi wayannan 10 10 sats, a ce an baka 10, 15, 10, a yaushe za ka tara 1000? So the best thing is BitLab survey. So kamar yadda na gaya muku, BitLab survey bai fito mun a nan ba saboda me? Network issue ɗina ne. Kuma kuka lura za ku ga cewa a abin nan ɗina is not connected to United States saboda issue ɗin network. Kun gani, na shiga nan, za ga har yanzu yana nuna mun Nigeria. Ina fatan kun gane. So har yanzu yana nuna mun Nigeria. So yanzu dai, to cut the story short, zan shiga wani PDF wanda na ce zan baku, zan muku bayanin yanda za ku yi answering questions a BitLab survey ɗin. Ina fatan kun gane yanda za ku yi answering question. Bari in shiga ku gani. Kamar yadda kuke gani, wannan shine demography na yanda ake yin survey. Ina fatan kun gane. Duk wani abu da ya kamata ka sani matuƙar za ka fara survey, ba wai sai wannan ZBD ba. Duk wani survey da za ka shiga, duk wani survey platform, kamar yadda na gaya muku, akwai survey platforms da yawa. Akwai su da yawa. Na dai baku example ne da ZBD. Amma akwai su da yawa. Akwai irin misali Banana Box, akwai Cashew, akwai su da yawa wanda fiye da yadda kake tsammani. So kuma za ku iya research, sannan kuma za ku iya tsayawa a group ɗin ku ga idan abin ya fito, idan wani ya fito za a riƙa muku dropping a group. So in ka kalli wannan PDF ɗin ko kuma ka karance shi, duk wani question da answer za ka samu a nan. Duk wani abu da ya kamata ka yi domin ka yi passing wani question da za a tambaye ka, duk za ka gan shi a nan. Duk wani answer. Gani duka PDF ɗin ba wani yawa gare shi ba. Kawai abun shine ka tsaya ka karance shi, ka fahimce shi, shikenan kawai. Ka tsaya ka karance shi, ka fahimce shi, shikenan, minti kaɗan. Yanzu misali, kun ga kamar yadda na muku bayani a nan wurin, kun ga aka ce personal profile. Idan kana answering question, most questions za a tambaye ka shine abun nan. Kun ga misali number one, idan aka tambaye ka age naka, in za ka registration, ka tabbatar age naka ya fara daga 30, 35, 40, 45, 50. Kar ka je ka sa age naka 18 ko 17 ko 10, ba za ka yi passing wannan survey ɗin ba. Sai abu na biyu, zip code. Kun ga misali ka ga number two, sai aka ce zip code. Za a iya tambaye ka me zip code naka. Za ka yi Google the zip code for the country, state you use and input, usually 5 to 6 digits. So abin da ake nufi shine in kana during registration, wani country ka sa, ba United States ba. So ka yi googling zip code na country ɗin, na state naka. Za ka samu kai za searching misali me sunan shi, ya me sunan shi, misali Florida ko makamancin naka, zip code. In ka yi searching a Google, za a baka zip code ɗin. In kuka je aka ce ma gender, za ka yi selecting male or female depending. Aka ce ethnicity, white. Kaga za a iya tambaye ka me ethnicity naka, za ka ga options da yawa, me za ka yi selecting? Ba za ka je ka yi selecting black ba, ba za ka yi selecting Asian ba, sai dai ka yi selecting white ko kuma menene, Caucasian. Kun gani kenan. So kaga duk wannan an riga an baku answer. Aka ce, "Are you Hispanic, Latino, Spanish?" Kaga me answer? No. Aka ce ma marital status, always ka sa married ko wani survey kake yi. So in ka karanci wannan PDF da zan baka, duk wani tambaya da za ma kaga aka je wurin employment, aka ce educational level, ka sa university, postgraduate, masters, duk wanda ka sa yayi. Kun gane ai. Sannan kuma aka ce living situation, home owner. Za a tambaye ka living situation, kana da gida ko baka da shi. In a survey aka tambaye ka kana da gida ko baka da shi, me za ka sa? Za ka sa kana da gida. Sannan kuma misali aka tambaye ka employment, za ka sa employed, employed. Ba za ka ce wai you are self employed ko makamancin haka ba. Employment status, za ka sa administrative manager, high menene irin da za ka sa, ko kai ne CEO ko makamancin haka. In aka tambaye ka ex employment contract, za ka sa employed full time. Full time employment, za ka ce self employed ko kuma you are not employed, you are still in under labor market ko makamancin haka ba. Income naka, kaga aka ce in an tambaye ka income naka, ka sa from $100 and above. Kun gane ai. $100,000, sorry. Ina fatan kun gane. Sai income, kun gani job title, manager, CEO, CTO, duk kun ga an ba da answer. Company employee, za ka sa from 100 to 500. Kun gane ai.
Duk kun ga ga answer nan. Zan ba ku PDF ɗin, zan sa muku link a ƙasan wannan bidiyon, kowa ya je ya downloading. In ka karance shi sau ɗaya, sau biyu ma ya ishe ka. Kawai in ka fara survey ɗin, zaka ga duk question ɗin da ka gani, to su ne ake bayarwa a wurin nan. Kawai already ka ga an baka answer da zaka bayar domin ka yi passing. Kun gane ai? Ga sunan, ga answers makamancin haka. Automatic profile. When do you estimate that you will purchase list menene 20? Ga sunan dai, za ku ga answers a nan gabaki ɗaya, riga an ba da answers. In kuka duba daga sama kuma riga explanation, aka ce survey is designed by menene researcher kaza kaza. An muku bayanin menene ainihin survey, menene survey. Yanzu dai bari muku bayani na farkon nan, sai ku kuma za ku je ku karanci questions and answers ɗin. So suka ce survey is designed by menene researcher and is made of questions that you need to answer. So kamar yadda kuka sani, kawai survey abin da yake nufi shine duk wani researcher, irin wanda ke neman yake bincike, wanda ke bincike, su ne suke ba da wannan survey. To in suka ba da wannan survey ɗin, suna neman answer ne da mutane daban hannu daga wurin mutane daban-daban. So ta yaya kuma ba za su so ka ba su answer for free ba? Sai su je su yi posting nashi a irin survey platforms online, irin su BitLab survey. In suka yi posting nashi a wurin, sai su ba da misali $100, su ce duk wanda ya yi answering question a bashi $1. Suna neman 100 people su yi answering question. So kai kuma, if you are lucky, sai ka je ka yi survey, kai ma a baka $1 ɗin misali. So aka ce Nigerian survey program does not pay and companies in Nigeria hate menene. Wannan kuwa ana muku bayanin cewa abin da yasa muke za ku ga muna amfani da VPN da makamancin haka. Za ku ga duk survey a Nigeria, za ga ba a biya, ana neman kai answering question ne for free. Wa zai zo ya baka questionnaire ya ce in kai answering za a baka ko da 1000 ko 500 ko 100 naira ne? Za ga kowa zai ce ma don Allah kai mai ne, taimako ake buƙata kawai. To ai sai dai a taimaka ma juna. So amma kun ga Turawa, duk question da za ka yi answering, suna tunanin kowa yana da time, irin time is money, irin ya ma zan sa shi time naka, suna valuing time naka. So time naka za ka yi making 5 minutes kai answering question nasu, za su yi tunanin ai bari su yi compensating naka, bari su baka wani abu, kai ma za ka ji daɗi in sun biya ka wani abu. So shine amfanin biyan da suke yi, kun gane ai? So since you registered as another country, menene kaza kaza kaza, irin dole dole za ka irin dai make sure that you are on VPN. Kamar da na muku bayani, dole sai kana cikin da VPN da makamancin haka. So duk wannan ma ba sai ma na tsawaita wa bidiyon nan yayi tsawo sosai ba. Zan ba ku wannan PDF ɗin, ka je ka karanci PDF ɗin, ka karance shi kawai. Duk wani question and answers za ka gani a nan. Duk wani abu da kake buƙata domin ka fara survey za ka gani a nan. Ina fatan kun gane. Abu ne wanda in kuma kuna neman in yi muku breaking, kuna neman in yi part 3 na wannan bidiyon, wato in muku breaking down wannan abun da Hausa yanda ya kamata, sai ku yi mun dropping a comment section. In kuna buƙata kenan. Ku yi mun dropping a comment section. Yanayin yawan mutane da suka yi commenting suna buƙata, wannan ne zai encouraging ɗina in yi muku breaking down nashi daga farko har zuwa ƙarshe, in muku bayani dalla dalla yanda za ku fahimta. Ba sai kun ɓata lokacin ku kuna karantawa ba. Kuma kun kalla bidiyon part 3 kenan, za ku ji daɗin shi. Ina fatan kun gane. So in kuna buƙata kawai ku mun dropping a comment section, zan yi ƙoƙari in muku wannan. So zan yi dropping link na wannan PDF ɗin, ku je ku yi downloading, ku karanta domin me ku fara survey. A taƙaice kenan. So yanda ake survey kenan. Kuma ba wannan ZBD kaɗai ba ne survey platform. So bari in ba ku misali, akwai wani shi ma ana kiran shi, gashi nan, Cashew. Cashew. Ok, na ganin VPN ɗina is not connected properly, shi yasa ban ga Cashew ɗin ba. Za ku gani akwai Cashew, za ku ga akwai banana, banana menene, za ku ga survey banana box, gashi nan. Shi ma wannan survey platform ne. Kun gane ai. Duk wannan na ba ku su ne. In ku dai kuka yi join wannan group ɗin, Allah ya yarda in akwai wani survey za muku dropping nashi. Kamar yadda kuka gani, wannan survey platform ne, kuma su ma suna biya, ba su biya ba, suna biya, tabbas suna biya. Amma abin da ya sa na yi ba ku example da wannan ZBD, shi in ka samu $1 za ka iya creating coupon ka siyar. Ka ga ka samu kuɗinka immediately, ba sai ka jira ya taru ba. So akwai, kun ga akwai menene wannan swag box ɗin nan, su ma suna biya makamancin haka. Ga su nan dai, akwai survey daban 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 da za ku zo kuna gani dai idan kuka shiga wannan fanni na survey. So a taƙaice kenan, bana son bidiyon nan yayi tsawo.
Dama kamar yadda na ce muku, in dai ka kalla wannan bidiyon, wato ka bi wannan steps da ke PDF ɗin nan, Allah yadda za ka yi ƙoƙari za ka iya survey. So na riga na muku bayani yadda za ku yi survey ɗin. Kawai za ku yi shiga ku nema Bitlab survey, ku yi answering questions ɗin, sannan ku yi withdrawing kuɗin ku da zaran kun gama answering questions ɗin. Kuma abin da nake so ku fahimta shine ku tabbatar you are on VPN. Ku tabbatar cewa VPN naku is perfectly connected. Kamar yadda kuka gani, VPN ɗina is not connected properly. So da me network ɗina is very very poor. Network ɗina is very poor gaskiya. So it's not properly connected. So a taƙaice kenan, ku tabbatar network naku is connected. Ku gane ai. So yanda abun yake kenan, ba tare da na cika ku da surutu bidiyon yayi tsawo sosai ba. In kuna da wani question, ku yi mana dropping a comment section.